Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a murza a ranar Laraba. Duba da cewar a ranar Laraba akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu a gasar cin kofin nahiyar Afirka wasan kusa da na ƙarshe. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu. Kafin daga bisani mu dangana nahiyar Turai domin zayyano maka bayanai dangane da abubuwa da suke faruwa ziryan a daidai wannan lokaci. Makomar mai horas da 'yan wasan Chelsea Mauricio Pochettino tana ƙasa tana dabo. Manchester United akwai bayanai dangane da shirin da suke na ganin an gwangwaje filin wasa na Old Trafford na Manchester United da Sir Jim Ratcliffe yake ƙoƙarin yi. Kazalika a birnin Barcelona ma akwai bayanai dangane da sabon mai horaswa da ƙungiyar take tunanin kawowa. A Real Madrid bayani ne kawai ya karkare dangane da makomar Kylian Mbappe. Duka za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai insha Allah, har ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal inda ɗan wasanta wato Takehiro Tomiyasu yake dab da sabunta kontragin sa. Duka za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba dai gasar cin kofin nahiyar Afirka a nan za mu fara taɓa alli da shi a cikin wannan tattaunawa. Duba da cewar a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka Super Eagles ta Najeriya za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu wasan kusa da na ƙarshe na wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Malam wannan wasa za a ɗebi 'yan kallo a cikinsa ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A nan ne Super Eagles ta Najeriya za ta da fagen daga. Kafin mu dubi wannan wasa gabaki ɗaya akwai rahotanni kamar yadda muka kama ka bayani dangane da ɗan wasa Victor James Osimhen na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. To yanzu kan fa ya tabbata cewar Osimhen ya dangana daga birnin Bouake ta wato ƙasar Kamaru, inda ya shiga wannan birni kuma ya kasance tare da tawagar Super Eagles ta Najeriya. Duba da cewar tawagar sun tafi sun bar shi kafin likitoci suka dubi lafiyar dan wasan, kuma mun ga hotunan dan wasa Victor Osimhen da aka wallafa a shafukan sada zumunta yana atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu a wannan kara da zai gudana. Osimhen dai kamar yadda mutane daga sassa daban-daban suke sanya alamomin tambaya dangane da lafiyarsa da masu turo saƙonni na tambaya dangane da lafiyar Osimhen, bayanai sun nuna cewar Osimhen ya murmure, bayanai sun nuna cewar Osimhen a shirye yake na ganin cewar ya ci gaba da jan ragamar tawagar 'yan wasan gaba na Super Eagles ta Najeriya a wannan wasa da za su murza wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka. A tarihin murza wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, Super Eagles ta Najeriya ta kara da ƙasar Afirka ta Kudu sau uku. Kafin wannan shine na huɗu. A waɗannan wasanni guda uku duka da aka fafata, Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarorin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu a cikin waɗannan jerin wasanni baki ɗaya. Muna fatan tarihi zai maimaita kansa a daidai wannan lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen saka gireda mu bi ta kan wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu. Ina mutumi na isa haka, yaya ne kam? Gobe za ka kalli wasa ne ko kuma yaya? Mun san su ba sho adawa suke mana karbu da su, amma na san tabbas wato ɗawisun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Abdul yana tare da Super Eagles ta Najeriya ko shakka babu. Don haka za mu jira mu ga wannan wasa da zai kasance tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda muna da fata 100% cewar tawagar 'yan wasa da muke ɗauke da su za su yi abin da ya dace a wannan karawa. Super Eagles ta Najeriya dai a wannan gasa game da ka sani ba a doke ta ba ko so guda, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu ta sha kashi a wasa guda da ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mali. Super Eagles ta Najeriya dai kamar da ka sani tawagar 'yan wasa take ɗauke da su mashahurai wanda rawar da suka taka a wannan gasa ko mu kama ba mai tsammanin cewar za su kai ga wannan mataki a wannan gasa ba saboda wasannin da suka murza a baya-baya. Amma na ga furcin da shi mai horaswa Jose Peseiro na Super Eagles ya na cewar wasannin sada zumunta ko wasannin neman tikitin shiga gasa ba su ne asalin abin da ƙungiya take ɗauke da shi ba, wanda na yarda da shi 100% idan kai la'akari da irin rawar da Super Eagles take taka a wannan gasa. Gaskiya tana ƙoƙari wajen ganin cewar ta kai bantanta, kuma a halin yanzu abin da magoya bayan ƙwallon kafa a Najeriya suke tsammani daga wannan toga na Super Eagles ta Najeriya ya wuce tunaninka. Dan yanzu waɗanda ba sa kallon ƙungiyar masu dawo kallonta saboda me? An kai ga matakin nasara, kuma nasara dama shine yake ɗaukan mutane a tafi, rashin nasara ne ke sa a samu rarrabuwan kawuna, mutane su watse da dai sauransu. Amma yanzu kowa ya haɗe kai guri guda domin ganin cewar Super Eagles ɗin ta Najeriya ta kai bantanta, waɗanda ba sa kallon wannan ƙungiya ma kamar da na faɗa sun fara kallo. Tawagar 'yan wasan mu na baya a kodayaushe su ne za mu ci gaba da fatan cewar za su ci gaba da yin abin da ya dace gaskiya.
Kawai shine fatan mu, dan suna ƙoƙari suna taka rawan da ya dace. Stanley Nwabali babu wani alaman tambaya yanzu dangane da fatansa na fafata wannan wasa tun da ya murmure kuma ya samu nasarar tsare ragar Super Eagles ta Najeriya a karawa da Angola. Yana nan 100%. 'Yan wasan mu na tsakiya ma babu wani bayani da ya fito na cewa akwai dan wasan da zai iya rasa wannan wasa. Dama ɓangaren gaba Victor Osimhen din ne, kuma shi ma yanzu mun samu tabbacin cewar a shirye yake na ganin ya sanya rigar Super Eagles ta Najeriya, ya ci gaba da jan ragamar 'yan wasan gaba. Za mu jira mu gani, dan 'yan wasan gaban mu har yanzu su ne muke da ɗan alamomin tambaya da ƙorafe-ƙorafe dangane da rashin zara ƙwallaye da amfani da damammaki. Amma fa ni jikina yana bani wannan karo shine lokacin da Osimhen zai fara nuna dalilin da ya sanya aka zaɓe shi a matsayin ɗan wasan da ke riƙe da kambun wato gwarzon ɗan wasa da ke nahiyar Afirka baki ɗaya. Fitaccen ɗan wasan a nahiyar Afirka zai fito nuna kansa a wannan kara ne, shine abin da jikina ke gaya min wannan ne lokacinsa da wannan karawa da kuma wasan ƙarshe idan har Super Eagles ta samu tikitin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa. Za mu jira mu gani. Tawagar 'yan wasan ƙasar Afirka ta Kudu mun ga bayani da ke nuna cewar suna ɗauke ne da matasan 'yan wasa wanda suka fito daga ƙasar Afirka ta Kudu suka tallafa ƙungiyoyinsu wanda sun san junansu ko shakka babu, amma duk wannan ba zai ba mu tsoro ba. Mai horas da su irin abin da yake nan a shekara ta 2017 ya ɗauko tawagar 'yan wasa matasa daga ƙasar kamar suka kai ga har matakin lashe wannan kofi na cin kofin nahiyar Afirka. Wannan duk ba zai mana barazana ba. In suna ji da horarsu, mai horarsu bature ne, mu ma namu bature ne. Kwarai da gaske dan asalin ƙasar Portugal. Kuma 'yan wasa kan a nahiyar Afirka ma za mu fita magana mu ce kowa ka 'yan wasansa a zuba a teburi a gwada a gani, wanda a nahiyar Afirka mun san muna ɗauke da ɗaya daga cikin 'yan wasa masu nagarta a kowane tawaga da kowace ƙasa take da shi. Shi yasa ba ma tsoron kowa ko na minti ɗaya, amma ƙwallo abu ne mai ɗauke da abubuwa da dama. Ɗaki ne da duhu, ƙarami sai cuci babba, komai yana iya faruwa a wannan kara. Amma dai idan har Super Eagles ta Najeriya ta yi wani abin da ba shi ake tsammani ba, to ita ta ja kanta, saboda 'yan wasan da muke da su malam sun fi ƙarfin su tafka wasu kurakurai na a zo a gani wanda za su jawo har mu kai ga matakin adabo da wannan gasa. Za mu jira muka wannan kara ƙarfe 6 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, karawar Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Afirka ta Kudu, yayin da ƙarfe 9 akwai karawar ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo, inda ake dakon jerin kungiyoyi guda biyu wanda za su dangana wasan ƙarshe na wannan gasa da kuma jerin ƙungiyoyi guda biyu za su yi fafutukar neman gurbin kasance a mataki na uku a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kazalika ko idan muka tsallake gasar cin kofin nahiyar Afirka a wannan mataki za mu dangana ne wato sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanan da ke fitowa dangane da ɗan wasa Michael Olise, wanda rahotanni ke alakanta shi da sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United, yanzu kan fa labarin ya so mu canja. Duba da cewar dan wasan raunuka da yake fama da shi, wanda yanzu ma ga bayanai da suka nuna cewar dan wasan yana ɗauke da wani mummunan rauni wanda ka iya saka shi ya ɗauki dogon lokaci yana jinya, wanda wannan rauni ne sa Manchester United take sanya alaman tambaya dangane da cefin wannan dan wasa, wanda ko shakka babu na fahimci bayanin ta 100%. Babu yadda za a yi su sake cefano dan wasa irin Anthony Martial ko mun nagartansa, saboda kafin yanzu ma Michael Olise akwai matakin da a wannan kakar ya fama da rauni na tsawon lokaci wanda sai a watan Disamba ya dawo. Kaga yanzu ya sake samun sabo wanda ake tunanin zai sake wani jinya na dogon lokaci kafin ya dawo. United a wannan matakin tana buƙatar 'yan wasa ne wanda za su bata guduma 100% a waje da kuma cikin filin wasa, wanda za su kafe kai da fata su nemi suna a cikin ƙungiyar. To fa tabbas idan kana fama da rauni ba za ka samu wannan dama ba ma, sai kana da lafiya kafin ka nuna goyon bayanka da kuma gudumar da zaka bayar 100% a kodayaushe. Shi yasa Michael Olise rahotannin da ke fitowa ke nuna cewa fa Manchester United tana iya haƙura da lamarinsa domin ganin cewar ta fice, bata kuma ɓata lokacin da ta ce fano ɗan wasan da yake fama da raunuka ba, kamar yadda bayanai suka nuna. Har ila yau dai dangane da Manchester United din, an bayyana cewa a wani sabon shiri da Sajin Mark Levy kawo cikin ƙungiyar, abin da yake ƙoƙarin yi shine United za ta fita neman 'yan wasa ne wanda suke shekaran ƙarshe na contractin su, wanda hakan zai ba wa United ɗin dama na ganin cewar kuɗaɗe da take shirin kashewa ba za ta kashe da yawa daga cikinsu akan waɗannan 'yan wasa ba. Ka san idan ɗan wasa yana shekaran ƙarshe na contractin sa, abin yana zuwa da sauƙi wa ƙungiyoyin da suke buƙatar ɗaukan sa, saboda ƙungiyoyin da suke da mallakin waɗannan 'yan wasa suna lissafin akwai matakin da idan aka kai dan wasan na iya barin ƙungiyar a kyauta. To da su rasa shi a kyauta, gwanda su ce fanar da shi kawai a koma nawa ne, ko za su ɗauki asara ne kawai su ce fanar, ya zama na cewa dai shi kenan.
Ya tafi sun samu wani abu akansa akan ya tafi a asara. To shi yasa Manchester United take lissafin tunda ba ta da wasu maƙudan kuɗaɗe da yawa a ƙasa, gwanda yanzu ta fara mai da hankali akan yadda za a yi shi Sir Jim Ratcliffe ɗin da Erik ten Hag su haɗa kai wajen ganin cewa sun kifin 'yan wasa wanda zai yi shekaran ƙarshe na kontragin su, domin ganin cewa ya tallafa musu ba su kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa ba wajen ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta ce fano 'yan wasa masu nagarta, Erik ten Hag ya samu abin da yake buƙata. Kazalika har yanzu dai a cewar wata majiya da ke kusa da Sir Jim Ratcliffe, an bayyana cewar Sir Jim Ratcliffe yanzu lissafinsa ya ta'allaka ne ga baki ɗaya akan yadda za a iya dawo ya gwangwaje filin wasa na Old Trafford a kuma mai da filin katafaren filin wasa, wanda ana tunanin filin wasa na Old Trafford idan aka masa wannan gyare-gyare ana buƙatan ya zama wani Wembley ne na arewacin London. Filin Wembley Manchester United take so ta sabunta shi ya zama na cewa arewacin London ga sabon filin wasa, ko in ce arewacin ƙasar Ingila ma baki ɗaya ga sabon filin wasa da Manchester United din za ta gabatar. Akwai muhawara da ake tafka na shin ƙungiyar za ta koma wani sabon wuri ne da za ta dinga fafata wasanni domin ganin cewar ta gina wannan fili, ko ku a'a za ta sake warware filin wasa na Old Trafford ne a gwangwaje shi a yi gyare-gyare matuƙa. An bayyana cewar Sir Jim yana lissafin kashe fam biliyan 800 idan zai gyara filin wasa na Old Trafford. Amma wasu rahotanni sun nuna cewar idan har sabon filin wasa za a gina, sai an kashe fam biliyan 1.5 zuwa fam biliyan 2 kafin Manchester United ta samu sabon filin wasa, domin ganin cewar ta sauya sheka daga filin da take ta kuma koma wannan ɓangare. Duk da cewar rahotannin na nuna cewar magoya baya za su fi jin daɗi idan har aka gwangwaje aka kuma sabunta wannan filin wasa na Old Trafford, domin ganin cewar magoya baya ba su samu wani sauyi dangane da tafiye-tafiye da suke na kallon ƙungiyar su tana murza leda ba. Ko shakka babu, zama a wannan filin wasa na Old Trafford ni ma a nawa ina ganin yafi, saboda a nan ne tarihin ƙungiyar yake, a nan ne aka kafa ƙungiyar, kuma a nan ne kowane magoyi baya da yake kallon ƙungiyar a halin yanzu ya tashi yake kallon ƙungiyar. Wanda kawai su sabunta filin wasansa a kashe wannan fan biliyan 800 ɗin a yi gyare-gyare, don gaskiya wannan filin wasa na Old Trafford yana buƙatar gyare-gyare 100% daga kowane sassa. Idan aka kashe wannan kuɗi aka yi wannan gyara ƙwarai da gaske, to buƙata ta biya kenan. Za ka ga filin wasan ya ɗan farfaɗo, shi ma an barbaɗa masa ruwa a ruhinsa ya tashi ya tsaya, domin ganin cewar ƙungiyar ta wato ci gaba da murzali da a wannan filin wasa na Old Trafford a birnin Manchester. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United mu dangana Chelsea. A yayin da Chelsea take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wasan da za su murza na wato zagaye na biyu, tunda a wasan farko da suka murza a gasar cin kofin FA an tashi a wannan wasa babu ƙwallo a raga, ko in ce 1-1 aka tashi. To yanzu dama ya rage gajerun ƙungiyoyin guda biyu na ganin sun sake fafata wasa a filin wasa na Villa Park domin a samu ƙungiya ɗaya wanda za ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin FA. Abin da ya mamaye tattauna dangane da wannan wasa gaba ɗaya makomar Mauricio Pochettino ne, wanda kamar yadda ka sani Pochettino mai horaswa ne wanda a wannan matakin gaskiya na fuskantar ƙalubale tare da matsin lamba daga kowane sassa. Bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da Mauricio Pochettino sun bayyana cewa fa a halin yanzu rahotannin sun nuna cewar gabaki ɗaya shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya ta'allaka ne akan ɗora yaddansu tare da ba da dama wa mai horaswa Mauricio Pochettino ya ci gaba da aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea daga zuwa ƙarshen kakar wasa, inda ƙarshen kakar wasa ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take lissafin cewar mahukunta ƙungiyar za su zauna domin ganin cewar sun yanke hukunci dangane da makomar wannan mai horaswa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa akwai matsin lamba da yake ƙara wato ta'azzara a cikin mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki da muke, kamar yadda bayanai suka nuna. Matsalar shi ne shi karan kansa Pochettino tsakaninsa da mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akwai matsala, saboda an nuna cewar mu'amalan da ke tsakaninsu ba shi da kyau sosai gaskiya. Bayanai sun nuna cewar shi karan kansa Mauricio Pochettino akwai mutane guda biyu a cikin ƙungiyar wanda suke ganin cewar akwai kurakuran da suka tafka, wanda wannan kuɗi da aka kashe sama da fan biliyan 1 ba a ce fano ɗan wasan gaba ba ya ta'allaka ne a kansu, kuma waɗannan mutane su ne babu mu'amala mai kyau na aiki tsakaninsa da Mauricio Pochettino. To kaga inda ake samun giɓan kenan kullum. Shi yasa idan Pochettino aka zo ga wani mataki in ransa ya ɓaci, shi ma sai fito ya wanke hannunsa ya gwada cewar babu hannunsa ko kaɗan a cikin irin wannan cefane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi na kayan wasa da dama har ta kashe wannan fan biliyan 1 wajen ganin cewar ta cefano 'yan wasa kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci.
A cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanai sun nuna cewa akwai bambance-bambance na ra'ayi dangane da makomar mai horaswa Mauricio Pochettino, wanda rahotannin sun nuna cewa akwai wasu 'yan wasa wanda a halin yanzu suke nadama dangane da sauya sheka da suka yi zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanai sun nuna cewa hatta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ake atisaye, wato filin Cobham, inda anan ne suke zuwa suke atisaye 'yan wasan, ana ganin fa akwai matsala a cikin wannan ɓangare, saboda 'yan wasa sun daina ɗaukar lokaci su zauna su yi cikakken atisayen da ake tsammani daga gare su, musamman bayan karkare atisayen ƙungiya. Kowa damuwarsa shine a karkare wannan atisaye, ɗauki jakar sai shiga motar sai tafi, shine gabaki ɗaya lissafin waɗannan 'yan wasa. Da alama dai makomar Mauricio Pochettino ana tafiya ne kwanakinsa suna karewa gaskiya a wannan aiki na Chelsea. Abin suna tafiya ne kawai don waɗannan rahotanni gabaki ɗaya ba sa ba da ƙwarin gwiwa wa duk wani wanda ya san takaicin da yake cikin aikin horaswa da kuma ƙalubale da yake cikinsa. In kaga an fara samun irin waɗannan rahotanni shikenan. Duk da cewar Pochettino ya buƙaci ƙarin lokaci daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya buƙaci su yi haƙuri, kuma ya bayyana cewar mahukunta ƙungiyar ta Chelsea bayan karawarsu da Wolves sun mi tura masa sako na fatan alheri, sako mai kyau na ganin cewar ya ci gaba da yin aiki tukuru wajen ganin cewar ya shawo kan matsalolin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Suna ba shi ƙwarin gwiwa ne kawai domin ganin cewar kada ya haƙura, shi ma ya ci gaba da yin iya ƙoƙarin sa. Amma daga zaran an kai ga matakin da 'yan wasa sun fara haƙura, 'yan wasa suna son barin ƙungiyar a kodayaushe, ya nuna cewar fa alama ne 'yan wasa suna buƙatar sauyi na ganin an kasa ba mai horaswa gaskiya. Amma dai za mu jira mu gani kamar yadda suka faɗa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, lokacin da za su sabunta, wato za su zauna kai su dubi al'amarin Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan Chelsea, a ɗora lambobinsa na alƙalimar ƙididdiga a kan skeli a gwada a gani shin akwai ci gaba a cikin ƙungiyar ko babu. Amma dai akwai matsala a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga makomar Mauricio Pochettino yadda lamarinsa zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a daidai wannan lokaci, inda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine nan ma dai babban likitan su kuma mai horas da 'yan wasa a wannan ɓangare yake ci gaba da jan hankalin kuma ke ƙara jaddada muku cewa a kodayaushe idan har kuna da wani matsala da ya shafi al'amarin maganar lafiya, kawai ku dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ku faɗi damuwar ku, kuma insha Allah ba za ku ji kunya ba, za ku samu maganin da kuke buƙata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da ya kama ga maganin nan na Mi and You, wanda magani ne mai matuƙar tasiri tare da nagarta da kuma amfani. Da har ka mallaki wannan magani ba za ka yi nadama ba wajen samun sauƙi dangane da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi da har ka mallaki wannan magani na Mi and ko shakka babu. Kazalika nan ma dai akwai maganin na Red Lion, wanda magani ne mai matuƙar nagarta tare da tasiri, magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi za ka ji daɗinsa shi ma ko shakka babu. Akwai maganin hawan jini, wanda maganin hawan jini ne ziryan a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ga maganin kansa, daga zaran ka mallaki wannan magani fa shikenan sauƙi ya samu dangane da al'amarin da ya shafi maganin kansa. Ga kuma maganin ciwon koda, wanda shi ma magani ne na ciwon koda ziryan. Idan har ka mallake shi tabbas ba za ka yi nadama ba dangane da al'amarin da ya shafi maganin wato rashin lafiyan ciwon koda. Za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko 07033731112 domin ganin ciwon ka mallaki kowane magani ne da kake buƙata daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har ka dangana za kuma ka samu abin da kake buƙata insha Allah a wannan shago ko shakka babu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ga musu damuwarka domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata a daidai wannan lokaci. Tunda muna birnin London ne muka dawo Najeriya, mu koma birnin London din a daidai wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayanan da suka fito daga bakinta sun tabbatar da cewa, ko in ce rahotannin da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ɗan wasa Takehiro Tomiyasu an riga an kammala kulle rijejeniya dangane da sabon kontragi da yake shirin sanya hannu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda rahotannin sun bayyana cewar dan wasan dama yana jin daɗin kasancewa Arsenal duk da zawarcin da ya samu a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu da kuma na ƙarshen kakar wasa da suka gabata. Ko na minti ɗaya bai taɓa nadamar makomarsa Arsenal ba. Shi yasa yanke hukuncin zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ya ci gaba da murza leda, inda bayanai suka tabbatar da cewar Arsenal din ma a wannan sabon kontragi da ta ba Takehiro Tomiyasu ta ƙara masa albashi fiye da wannan fan 55,000 da ke karɓa a ƙarshen kowane mako, kamar yadda bayanai suka nuna.
Takehiro Tomiyasu dai an bayyana cewar nan da wani ɗan lokaci Arsenal ɗin a hukumance za ta ba da sanarwa na cewar ɗan wasan ya sabunta kontraginsa bayan duk wata yarjejeniya ta kammala kulluwa, kamar yadda rahotanni suka nuna a daidai wannan lokaci. Tomiyasu zamansa Arsenal ne ya riga tabbata. Shi ma a gefe guda, Jurrien Timber ɗan wasa ne wanda bayanai da suka fito daga cikin ƙungiyar ta Arsenal suka tabbatar da cewa an riga an sanya sunansa a cikin jadawalin 'yan wasa wanda za su murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wasanni a gasar cin kofin zakaru a wato zagaye na biyu a wannan gasa, tunda ka san yanzu an shiga feji na biyu ne, kuma ɗan wasa Jurrien Timber zai zo ne kamar a matsayin wani sabon ɗan wasa da suka ci fano. To ya shiga cikin togar 'yan wasan Arsenal wanda a wani mataki Mikel Arteta tare da mahukunta ƙungiyar ta Arsenal suna fatan cewa Jurrien Timber zai kasance a shirye domin murza leda ƙungiyar ta Arsenal idan har ta ɗan ƙara yin wani dogon tafiya a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan mataki da ake a halin yanzu. Jurrien Timber, kamar da ka sani, ya da atisaye tun a kwanakin baya da suka gabata, kuma da alama dan wasan zai murmure akan lokaci domin akalla ya tunkari wasu wasanni na gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ta Arsenal za ta murza idan ka dubi lissafin yadda ke. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance wa dan wasa Jurrien Timber a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayan rawar da ɗan wasa Jorginho ya taka, dama na san dole ne akwai rahotanni da za su fito dangane da wannan ɗan wasa. An bayyana cewar Jorginho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin rawar da ya taka ya zo ne sakamakon kwantar da hankalinsa dai a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Shine minti ko na minti ɗaya baya korafi, kuma mutane a cikin ƙungiyar sun gamsu da irin wannan al'ada nasa, sun gamsu da irin yadda yake tafiyar da abubuwansa, shi yasa kowa yake yi ba masa, kuma ana ganin cewa rawar da ya taka ta zo ne sakamakon gogewansa da kuma nagartarsa da tasirinsa a cikin wasanni da yake murza a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin idan ka dubi lissafin yadda yake, wanda ko shakka babu nima ƙwarai da gaske ban san me sa Jorginho, ni na san yan wasa ne wanda suka iya buga ƙwallo, wallahi na suna burge ni sosai. A ce ba wani yanka ba komai, kawai ka iya ƙwallo ne, ka san da zaka daki ƙwallo, ka san da zaka bi ko ina da ko ina ka raba ƙwallo a taba taba ji daɗi. Su Rodri a Manchester City, su Toni Kroos a Real Madrid, ga Jorginho Arsenal, malam duk wannan za su saka ka ji daɗin ƙwallo sosai. Wani lokaci ma Casemiro na yi a Manchester United, amma sai ya ga dama ƙwarai da gaske. Amma kaga Sofiane Amrabat ɗin ƙasar Morocco a gasar cin kofin duniya da aka murza, irin su su ne abin da ake buƙata. Su Sergio Busquets, malam Busquets duniya ne, billahi lazi na ga maka wannan iya ƙwallon sa ma ya wuce inda kake tunani. To Jorginho dai Arsenal irin rawar da yake taka kenan, kuma irin su ne dole ƙananan 'yan wasa da suke tasowa a cikin ƙungiyar ta Arsenal za a dinga ba su misali, za a ci ka kalli Jorginho irin rawar da ke takawa, ka kalli irin yanayin da yake tafiyar da abubuwa, ba wani korafi ba tashin hankali, kullum hankalinsa a kwance ke, in ba a saka shi ba ba korafi, amma a ƙarshe idan har aka ba shi dama zai taka tasarwar. Bayanai sun nuna cewar Arsenal ta fara lissafin sabunta kontragin Jorginho tunda ka san ƙarshen kakar wasa annan kontragin sa zai kare. Za mu jira mu ga daga zuwa ƙarshen kakar wasa da lamarin zai kasance. Victor James Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, bayanai sun nuna cewa Arsenal da Chelsea za su fita neman wannan dan wasa daga zaran an karkare kakar wasa ta bana. Kwarai da gaske abin da rahotanni suka nuna kenan. Kuma kamar da ka sani, Osimhen ya riga ya fito ya bayyana cewa fa shi da sabon guda ɗaya shine ya riga da ya yanke hukunci dangane da makomarsa, ya san me yake so yi, kuma daga zaran an karkare kakar wasa zai aikata wannan lamari, duk da cewar Napoli ta riga da ta sanya kuɗin fansa euro miliyan 130 a cikin kontraginsa. Akwai ɗiban yan kallo dangane da makomar Osimhen billahi lazi, amma dai za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ko shakka babu dangane da makomar Victor John Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Bayanan da suke fitowa daga Liverpool sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗan wasan da tsakiya Dominic Szoboszlai, dama kamar da ka sani ya rasa karawarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To rahotannin sun tabbatar da cewar ɗan wasan, bayanai da suke fitowa daga ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Hungary sun nuna cewar ɗan wasa Dominic Szoboszlai zai yi jinya na tsawon makonni 3 zuwa 4, wanda ana tunanin zai rasa wasu wasanni masu muhimmanci wa Liverpool kafin ya dawo. Dan wasa Dominic Szoboszlai, rahotanni sun nuna cewa wannan rauni da ya samu dai zai jinya na akalla wata guda ne kafin ya dawo ya ci gaba da taka leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Babban rashi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wacce take fafutuka na ganin ta tsira da kofin Premier, akalla ta yi ban kwana mai Volkswagen Club.
Ta kuma samu wani abu a ƙarshe domin ganin cewar an yi bikin sallama Jurgen Klopp da wani kofi, kuma gashi ɗaya daga cikin 'yan wasanta Dominic Szoboszlai mai mahimmanci a halin yanzu zai ɗan ɗauki lokaci yana jinya ko shakka babu. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan Sporting Lisbon shi ma an bayyana cewar sunansa yana ɗaya daga cikin masu horaswa wanda Liverpool take lissafin kawa domin ganin cewar ya cike wannan gibi da Jurgen Klopp zai tafi ya bari a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Bayanan sun tabbatar da cewa Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting ɗin, rawar da ke taka a ƙungiyar ta Sporting shine abin da ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take lissafin cewar za ta kawo wannan ɗan wasa ya zo ya murza mata leda, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dai dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe ne gaba ɗaya. Babu wani rahoto da yake magana dangane da 'yan wasan ƙungiyar, ba wani rahoto da ya kawo wani bayani dangane da raunin Antonio Rudiger ko kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga a daidai wannan gabar da nake tattauna da kai. Kaga bayanin da ne a jiya a yi. Kwarai da gaske mai kwasi da kira ne ce mai shi ma yana da tasa majiyar mai tushe, amma kusan a koda yaushe idan ya je ga bayanin a nan sai ya gani ma abin da na kawo kenan. Ai babu wasa, in za mu yi kawai za mu yi ne 100% ƙwarai da gaske. Kuma yau ɗin ma dai bayanan da suka fito kusan irin waɗanda muka saba kawowa ne gaskiya. Dan bayani dangane da makomar Kylian Mbappe kan gabaki ɗaya yanzu rahotannin duk wani bayani da ke fitowa kawai yana ƙara karkata cewar ɗan wasan alƙiblarsa ta karkata ne zuwa ga birnin Madrid gabaki ɗaya. Duk da cewar kowa da yake ka bayanin sa yana nuna cewar wannan tayi na kontragi da Madrid ta bashi na kuɗin albashi a nan ne matsalan yake, saboda Madrid ba ta da wani shiri na minti guda domin ganin cewar ta biya shi irin kuɗin da yake karɓa a birnin Paris ta ƙasar Faransa. To a nan matsalan yake, shi yasa yake ganin cewar watakila Arsenal da Liverpool ƙungiyoyi ne wanda yana iya komawa ɗaya daga cikin su, amma su kuma ba su da shirin biyan sa ma irin kuɗin da Madrid suke shirin biyan sa, saboda ba sa so su karya wani mataki da suka ɗora na kuɗaɗen albashi da suke biyan 'yan wasan su. Bayani dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe kenan a halin yanzu. Rahotannin daga sassa daban-daban sun bayyana cewa wani abu zai faru nan ba da jima ba dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe. Kuma rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne suka fito inda suka bayyana cewa makomar Kylian Mbappe fa waɗannan bayanai da suka fito ɗin sun nuna cewar gaskiya ne. An bayyana cewar bayanai da Le Parisien suka fitar, wata jarida daga birnin Paris da ƙasar Faransa, daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne. Wannan da yawon ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suka yi magana, da yawon PSG suka tabbatar da cewar Kylian Mbappe zai yi adabo da wannan ƙungiya kuma zai dangana birnin Madrid. Duka waɗannan bayanan daga cikin ƙungiyar ne saboda sun san abin da yake faruwa, shi yasa suka fito suka ba da wannan bayani domin ganin cewar sun saka kansa a matakin da ya dace. Dama kamar yadda Fabrizio Romano ya faɗa, shirin ƙungiyar ta PSG shine daga zaran Mbappe ya tafi za ta fita kasuwa ta ci fano ɗan wasan baya guda ɗaya, za ta ci fano ɗan wasan tsaki, kuma za ta ci fano ɗan wasan gaba wanda zai mai gurbin Mbappe a cikin togar. An bayyana sunan Rafael Leao, amma Rafael Leao shi kuma baya son buga wannan gurbi na lamba 9 kamar yadda rahotanni suka nuna da Kylian Mbappe ke buga a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan matakin da ake. Shi yasa ƙungiyar aka bayyana cewa Luis Campos yana nan yana aiki tukuru wajen ganin cewar ya samo ɗan wasan da zai cike wannan gurbi da Kylian Mbappe zai tafi bari a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin Kylian Mbappe, amma dai bayani guda ɗaya shine muna dakon nan ba da jima ba, saboda bayanin Julien Laurens cewa yi daga ranar Talata zuwa Laraba, watakila Alhamis a nan Mbappe zai ba da ba'asi dangane da makomarsa. To ga dai Laraba ta zo ta wuce, sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin ranar Alhamis zai kasance dangane da wannan dan wasa, ko ce ga Talata ta wuce saura Laraba, sai mu jira mu ga yadda ba'asin dan wasa Kylian Mbappe zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Za mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da PSG gabaki ɗaya, kuma dole mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. A Barcelona dai an bayyana cewar kamar yadda Deco ya faɗa, shirin yanzu ya ta'allaka ne gabaki ɗaya akan yadda za su wato tabbatar da cewa 'yan wasan su guda biyu Frenkie de Jong da ɗan wasa Ronald Araujo ba su rabu da ƙungiyar ba. Dan bayanan da suka fito a halin yanzu sun nuna cewa ƙungiyar ta Barcelona tana lissafin sabunta kontragin waɗannan 'yan wasa ne. Amma matsalar shine ana za su samu kuɗaɗen albashi su biya waɗannan 'yan wasa. Ni shine ta inda nake tausaya musu gaskiya, saboda gaskiya dai yanzu haka ma Frenkie de Jong kuɗaɗen da yake karɓa malam kuɗaɗe ne na musamman a cikin togar. To amma dai sun bayyana cewa idan har tattaunawa ba ta yi nisa ba, Gaskiya za su ce fanar da waɗannan 'yan wasa, za su saurari duk wani tayi da zai zo gaban su a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Don tattauna ana lissafin daga yanzu a ƙarshen kakar wasa ne, in babu wani ci gaba za su bar ƙofar su a buɗe ga duk mai buƙata kawai ya kawo kuɗi a sallama masa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Marc Andre ter Stegen an bayyana cewar fa ya riga da ya kammala murmurewa, abin da ya rage a wannan matakin guda ɗaya shine kawai a dawo wasa, kuma zai murza wasa a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada. Yayin da shi kuwa Sergio Roberto da ɗan wasa Marcos Alonso bayanai suka bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona a shirye take na ganin ta ɗaga musu kafa sun fice daga ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni da suke fitowa daga cikin ƙungiyar suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dangane da al'amarin da ya shafi maganar mai horaswa, akwai muhawara da ake tafka a cikin gida a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kwarai da gaske. Akwai bayanan da suka nuna cewar muhawarar da ake tafka na cikin gida a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine Deco, daraktan wasannin ƙungiyar ta Barcelona, yana da mutumin da yake so a ba aikin horaswa a ƙungiyar. Shi ma Joan Laporta yana da nasa. Duk da cewar akwai bayanan da suka nuna shi Joan Laporta yana matuƙar buƙatar Jurgen Klopp domin ya kasance sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kuma akwai rahotanni daga ƙasar Ingila wanda suke nuna cewar ƙungiya guda ɗaya ne kacal za ta iya hana Jurgen Klopp ya wannan hutu na shekara guda kafin ya dawo ya ci gaba da aikin horaswa. Kuma an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne kacal za ta iya aikata wannan aiki na ganin ta dakatar da Jurgen Klopp daga wannan hutu na shekara guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma wannan muhawara an nuna cewa ba ma da Jurgen Klopp ake tafka ta ba a cikin ƙungiyar ta Barcelona. Jurgen Klopp an bayyana cewa baya cikin wannan muhawara. Hansi Flick, tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich, shine mutumin da Joan Laporta ke buƙata. Shi kuma a nasa ɓangaren Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, an bayyana cewar mutumin da yake buƙata shine Sergio Conceição, wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a ƙasar ta Portugal a daidai wannan lokaci. To kaji inda muhawara ta kwana a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kowa yana da nasa wanda yake so a kawo din ƙwarai da gaske, amma dai idan ni ne dama na gaya muku Jurgen Klopp ɗin nan shine mutumin. Idan ni ne Jurgen Klopp ɗin nan shine za mu fita nema 100% tun daga rahotanni da suka nuna cewa shi ma karan kansa kamar ya kagu yana son wannan aiki, to kawai ku je ku neme shi. Wallahi ladin kun kawo shi ba za ku taɓa nadama ba. Jurgen Klopp duniya ne, ina ga maka, mai horaswa ne wanda ya san me yake kuma zai shirya kan ƙungiyar ku shakka ba. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City ko a ƙarshe an bayyana cewar dan wasan ta Rodri ya tabbatar shekara guda dan wasan yana murza leda ba a doke kungiyarsa ba a duk lokacin da yake taka ƙungiyar leda, wanda wannan rashin doke ƙungiyar ya tabbatar da cewar City ta lashe kofuna da dama a shekara ta 2023 zuwa yanzu. Ta lashe gasar Premier, gasar cin kofin zakaru, gasar FA ta ƙasar Ingila baki ɗaya, gasar cin kofin Super Cup na wato nahiyar Turai da ma gasar cin kofin Community Shield gabaki ɗaya. Jerin wasanni da ƙungiyar ta wato Manchester City ta murza kofuna biyar duka Rodri ya murza waɗannan wasanni, kuma ƙungiyar ta lashe duka waɗannan kofuna kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika Manchester City ma tuni dai rahotanni suka bayyana cewa ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona na ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan ta Savinho daga ƙungiyar ta Girona. An bayyana cewar dai ɗan wasan ya karɓi tayi daga sassa daban-daban a nahiyar Turai, amma ya riga da yanke hukuncin dangana Manchester City shine mafita a gare shi, a nan zai samu ci gaba kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ka rabu da su, ƙarya suke. City mallakin Sheikh Mansur ne, Girona mallakin Sheikh Mansur ne, akwai renin waya a ciki. Kawai dai an ce dan wasan ya tashi daga nan ya koma can ne shikenan. Ba wani dogon jawabi ba ne, mun sani ai. Kwarai da gaske mun sani mamallaka City su ne mamallaka Girona, duk renin wayo ne lamarin nasu. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.